Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allah ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ayyukan da gwamna ya gudanar da kansa ko kuma wasu daga cikin mukarrabansa suka gudanar a madadinsa. Wani jikon ma shirin kan yi balaguro zuwa wasu ma'aikatu da hukumin gwamnatin jihar Zamfaran don kalato muku irin ababen da ke wakana a can, musamman ta ɓangaren aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku ku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allah ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
To madalla. A wannan makon shirin zai soma ne da abin da aka daɗe ana jira, wato rantsar da sabbin kwamishinoni da za su yi aiki a matsayin 'yan Masar zartarwa a sabuwar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal. Inda a wannan mako da ya ƙare ne gwamnan ya jagoranci rantsar da waɗannan sabbin kwamishinoni su 18 tare da tura su wuraren da za su gudanar da ayyukansu. Ga yadda wannan biki ya kaya a fadar gwamnatin jiha. Bikin rantsar da sabbin kwamishinonin a gwamnatin jihar Zamfara da aka daɗe ana dako dai da ya gudana a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau tare da samun halartar ɗimbin muhimman jama'a, 'yan uwa, masoya da abokan arziki, yana dai alamta kan kamar ayyukan gwamnati mai ci yanzu a jihar nan gadan-gadan. Kwamishinonin su 18 dai sun ƙunshi 16 maza da biyu mata, kuma babbar jojin jihar Zamfara mai shari'a Kulu Aliyu ita ce ta laƙana musu rantsuwar kama aiki a rukuni uku.
And that I will preserve, protect, and defend the Constitution.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jaddada cewar an zaɓo sabbin kwamishinoni ne bisa cancanta, ya yi kira gare su da kada su warganta wajen soma aiki gadan-gadan, su kuma yi aikin daidai da rantsuwar da suka sha.
Ina kira gare mu akan cewa mu tuna na farko mun rantse da Alkur'ani mai girma akan cewa za mu yi adalci kuma ba za mu cuci kowa ba. Kusan muhimmancin Alkur'ani ba abin wasa ba ne. Saboda haka a kiyaye kuma a kula, ba abin wasa ba ne. Kamar yadda ne maku alkawari lokacin da muke neman wannan kujera akan cewa za mu kawo canje-canje a wannan jiha, canji mai albarka, canji wanda kowa zai amfana, ba wai canji wanda kai kaɗai da aljihunka da 'yan uwanka ne za su amfana ba. Alkawari ne muka yi akan cewa za mu kawo ci gaba a wannan jiha tamu insha Allah. Shi yasa a lokacin da muke ta magana canji, canji, canji. To yana son ku san menene canji. Canji ba shine in kawo da wancan mutanen ba, in kawo sababbin fuskoki ko mu ci gaba da abin da ake yi. Ba shine canji. Canji shine ka san mahimmancin wannan matsayi da Allah ya baka kuma ka yi abin da za ka kyauta ma al'umma, wanda al'umma za su ji daɗi baki ɗaya, ba wai gidanku kawai ba. Kowa, da ɗan talaka da ɗan attajiri, ya zamanto kowa yana da walwala a wannan jiha tamu. Ina ƙara kira gare ku akan cewa ni a matsayina na gwamna na tabbatar da cewa zan bi ƙididdigin abubuwan da kuke yi. Duk abin da kowa yake yi ina sane, kuma duk abin da za mu yi yana nan buɗe don al'umma su san matsayin da muke ciki da me muke fuskanta.
Saboda in muka yi shiru, mutane ba su sani. Kowa zai ce maka ai gwamnati tumbin giwa ne, komai ma za a iya yi. Ba haka ba ne. Kuma kamar kullum ne ke gaya muku, ba na yin alkawarin da ba zan cika ba. Abin da zai yiwu zai yiwu, abin da ba zai yiwu ba za mu gaya muku, kuma za mu yi muku bayani dalilan da ya sa ba za mu iya yi a wannan lokacin. Ina ƙara kira gare ku, dama ce Allah ya ba ku, saboda haka a kiyaye, a yi tunani, a yi abin da ya kamata. Mun zo ne don mu yi ma al'umma aiki, ba mun zo ne don mu azurta kanmu ba. Wannan sabuwar tafiya ce a wannan jiha tamu, wanda kuma alƙawari ne muka ɗauka ga Allah, ga al'umma, akan cewa za mu yi gaskiya. To da ikon Allah zan tabbatar da cewa an yi wannan gaskiya, ba zalunci kowa ba. Wannan gwamnati ta zo da ƙudurori daban-daban. Na farko, maganar tsaro, wanda yake muna kai. Na biyu, maganar ilimi, wanda yake mun fara, muna kai, kuma za mu ci gaba da ikon Allah yadda ɗan kowa zai iya zuwa makaranta cikin kwanciyar hankali. Mun yi alkawari na wajen kiwon lafiya, za mu inganta kiwon lafiya, wanda alhamdulillahi mun fara ko muna kai, kuma za mu ci gaba da ikon Allah. Akwai maganar tattalin arzikin ƙasa. Muna nan muna fito da tsare-tsare daban-daban a cikin tsanaki yadda za mu taimaka ma al'umma don ci gaban al'umma da rayuwar al'umma ta wannan jiha tamu. Saboda haka ku sani, ina ƙara maimaitawa, rantsuwa kuke da Alƙur'ani akan cewa za ku yi gaskiya, kuma Alƙur'ani ba abun wasa ba ne. Wanda duk bai yi ba, tun daga nan duniya zai fara yi, ba sai an je lahira.
Kiyaye ka malam ɗan malam.
Saboda haka ina kira gare ku da ku zo mu zauna, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da kuma basirar da Allah ya bamu, mu ga wacce hanya ce za mu bi na ceton al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka ne muku murna da wannan matsayi da Allah ya baku, kuma ina fata kamar yadda kuka yi alkawari za ku yi gaskiya ga matsayin da Allah ya baku. Saboda haka Allah ya ba mu sa'a, Allah ya shige mana, Allah ya kaɗe duk wata fitina. Assalamu alaikum.
A halin da ake ciki dai yanzu haka an tura sabbin kwamishinonin da aka rantsar zuwa ma'aikatu daban-daban da za su gudanar da ayyukansu. Sun kuwa haɗa da Abdulrahman Tumbido, wanda aka tura ma'aikatar ciniki da masana'antu, Lawal Barau Bungudu ma'aikatar ayyuka, Kabiru Mai Birnin Magaji ma'aikatar gidaje da cigaban birane, Nasiru Ibrahim ma'aikatar kula da aiwatar da ayyuka ofishin gwamna, sai Tasi'u Musa Shinkafi ma'aikatar matasa da wasanni, yayin da Manir Haidara Kaura aka tura shi ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu. Sauran su ne Kaftin Bala Muhammad Mai Riga ma'aikatar tsaro da lamuran cikin gida, Abdulaziz Sani Muhammad ma'aikatar shari'a ta jiha, sai Ahmad Yandi Gusau ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, Wadato Madawaki ma'aikatar ilimi, Dr. Aisha MZ Anka ma'aikatar lafiya, Bello Auta Gusau ma'aikatar kuɗi, Abdulmalik Abubakar Gajam ma'aikatar kasafin kuɗi, sai Honorable Sula da Mugumi wanda aka tura ma'aikatar lamuran addini. Ragowar su ne Salisu Musa Tsafe wanda aka tura ofishin mataimakin gwamna don kula da ayyukan jin ƙai, Muhammad Muhammad Abdullahi Bukuyum ma'aikatar muhalli da ma'adinai, Yawo Haruna Bakura ma'aikatar gona, yayin da aka tura Dr. Nafisa Muhammad Maradun a ma'aikatar mata da walwalar al'umma. Sabon kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin jihar Zamfara, Abdulaziz Muhammad San, wanda ya maganta a madadin sabbin kwamishinonin, ya sha alwashin za su baiwa mara kunya. Tun farko dai sai da aka rantsar da sabon shugaban ma'aikata na jiha, Alhaji Ahmad Aliyu Liman, a wajen taron.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya.
To fatar mu Allah yi wa waɗannan kwamishinoni kyakkyawan jagoranci su iya sauke nauyin da aka ɗora musu yadda ya kamata. Ƙasa ga awa 24 da rantsar da kwamishinonin dai ne, gwamnan ya aiwatar da wani muhimmin aiki a tarihin gwamnatinsa, wato ƙaddamar da muhimmin aikin nan na gyaran hanyoyin cikin garin Gusau kashi na farko, wanda zai laƙume tsabar kuɗi fiye da naira miliyan 4,000 da miliyan 100. Gwamna Dauda Lawal ya dai ce wannan somin taɓi ne a wani ɓangare na shirye-shiryen da gwamnatinsa ke yi na ƙawata babban birnin jihar da ma sauran yankunan ƙananan hukumomi da ke faɗin wannan jiha. Rashin kyawawan hanyoyin cikin gari na sahun gaba cikin matsalolin da ke addabar Gusau, babban birnin jihar Zamfara, tsawon shekaru. Alwashin da gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin Gwamna Dauda Lawal ta yi na shawo kan wannan lamari ya kama hanyar tabbata. Kasancewar gwamnan ya ƙaddamar da kashi na farko na aikin gina waɗannan hanyoyi na cikin garin Gusau, aikin wanda aka ba da kwangilarsa akan kuɗi sama da naira miliyan 4,000 da miliyan 100. Ya dai ƙunshi gyara tare da ƙawata hanyoyi huɗu masu tsawon kilomita 3.5, waɗanda suka haɗa da shataletalen Bello Bara'u zuwa Central Police Station zuwa fadar gwamnatin jiha, da kuma shataletalen Bello Bara'u zuwa tsohuwar kasuwa, da shataletalen Bello Bara'u zuwa 'Yan Haya, da kuma zuwa gidan sarki. Kazalika ya zarce zuwa tankin ruwa.
A garin Gusau in aka ce damuna ta shigo, wallahi jama'a abin tausayi ne.
Wannan matsala da muke fama da ita ta hanya, an yi gwamnatota da yawa, Allah bai nufa an kai ba, sai wannan gwamna Allah ya kawo mana yayi. To muna godiya ga mai girma gwamna, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ƙara mai jagora.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da soma wannan aiki, ya ce wani ɓangare ne na ƙudurin gwamnatinsa na ƙawata babban birnin jihar Gusau da ma sauran manyan garuruwan da ke jihar nan don su iya takara da takwarorinsu a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan.
Al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. Kamar yanda muka yi maku bayani lokacin da muke neman wannan mulki akan cewa muna neman wannan mulki ne don mu kawo canje-canje wanda suke da alheri a wannan jiha tamu da ikon Allah. Alhamdulillahi, kamar yadda ake gani yau, yau shine rana na farko wanda cikin ƙuduraren da muke da su da kuma alƙawarin da muke maku akan cewa mun ba da kwangila wadda za a fara gyaran titin garin Gusau. Wannan shine na farko a cikin gari. Bayan mun gama da cikin gari, da ikon Allah duka ƙananan hukumominmu 14 kowanne za mu taɓa su da ikon Allah. Ina kira gare ku da neman haɗin kanku, saboda lokacin da za a yi wannan aiki akwai 'yan matsaloli da za su taso na wasu za su ga an takura masu. Wannan takura ana yi ne don gyara, saboda haka a yi haƙuri. Ina roƙonku, wa'annan ma'aikata da suka za su yi aiki, ina roƙo a ba su haɗin kai duk yanda ya kamata don tabbacin cewa an yi wannan aiki yanda ya kamata, insha Allah. Kamar yadda kwamishina ya faɗa, wannan ayyuka shine ayyukan titi da magudanar ruwa, don mun san irin matsalolin da muke fama da shi idan an yi ruwa a cikin wannan gari. To muna nan muna aiki dare da rana mu tabbatar da cewa mun kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ikon Allah. Wannan hanyoyi, wanda na farko da za mu fara yi shine daga Bello Bara'u zuwa police station roundabout, daga Bello Bara'u zuwa hanyar kasuwa wadda ta haɗa da gidan sarki, daga Bello Bara'u zuwa tankin ruwa, daga Bello Bara'u zuwa Government House. Wannan su ne na farko da muka fara, wanda in mun gama kuma za mu ci gaba. Muna son da ikon Allah Zamfara ta zama birni wanda kowanne zai alfahari. Bayan haka, wannan ma'aikata da muka ba su wannan aiki, mun umarce su akan cewa dole su ne su ɗauki 'yan gida wanda za su taya su wannan ayyuka. Kamar yadda advisor na siyasa ya yi, ya faɗa muku da shi kan shi honorable commissioner akan cewa an zaɓo mutane tun daga mason, bricklayer da sauransu da kafintoci wanda da su ne za a yi wannan aiki don mu tabbatar da cewa mu ma akwai kuɗi a cikin garinmu kuma al'umma sun samu ayyukan da za su yi. Akwai yara daban-daban, leburori da za a ɗauka wanda da su ne za a yi wannan aiki Insha Allah. Saboda haka ina ƙara kira gare ku akan a bamu haɗin kai kuma a ƙara haƙuri. Shi gyara yana da wahala, ɓanna ita ce mai sauƙi. In ake za a ɓanna, cikin minti 1 za ka iya kawo ƙarshen garin nan ka ruguje shi, amma ka ce ka gina shi ba, ko shekara ɗaya ka baka ba za ka yi ba. Saboda haka a yi a hankali. Muna kuma bara addu'a ga al'ummar jihar Zamfara da fatan Allah ya ci da kare mu, Allah ya kawo nasarori, Allah ya tsare mu, ya kawo mana ƙarshen masifofin da muke fama da shi na maganar tsaro. Assalamu alaikum.
Kwamishinan ayyuka da samar da ababen more rayuwa na jiha, Alhaji Lawal Barau Bungudu, ya ba da tabbacin cewar ma'aikatar za ta sanya ido ka'in da na'in don tabbatar da ganin aiwatar da wannan aiki daidai da yarjejeniyar kwangila.
Idan kun duba a babban birnin Gusau, bai wuce a ce mishi wata local government ba a wasu jihohi, bisa ga yadda gwamnatocin da suka gabata suka aiwatar da ayyuka. Wannan gwamnati da ta zo ƙarƙashin Dr. Dauda Lawal za a fara ƙaddamar da ayyuka guda huɗu na cikin garin Gusau. Wannan ayyukan su ne daga roundabout ɗin Bello Barau zuwa Tsofar Kasuwa, daga roundabout ɗin Bello Barau zuwa police station wannan ta Central, daga Bello Barau zuwa Government House, sannan daga kwanar NKK zuwa gidan sarki zuwa tankin ruwa. An ba da wannan kwangila a kan biliyan 4 miliyan 151 dubu tara da 91 da 326 da kwabo 79. An ba da wannan kwangila zuwa ga wani kamfani wanda ake kira Rochas Global. Kuma wannan so mataɓe ne bisa izinin Allah, bisa ga ayyukan alheri da wannan gwamnati za ta aiwatar a jiha baki ɗaya.
Wani muhimmin al'amari game da wannan aiki dai shine gwamnatin jiha ta yi yarjejeniya da ɗan kwangilar cewa tilas ya ɗauki dukkanin masu aikin hannu da ake buƙata da ma kayayyakin da za a gudanar da wannan aiki daga cikin jihar nan matuƙar akwai su. Lamarin da ya sa mai baiwa gwamnan shawara kan siyasa, Yahaya Yari, ya hannunta wa ɗan kwangilar sunayen masu irin waɗannan ayyuka da za a yi aiki tare da su don aiwatar da wannan kwangila. Wakilin kamfanin da zai gudanar da wannan aiki, Mr. Jackson, ya dai ba da tabbacin cewar za su yi iyayensu wajen mutunta yarjejeniyar kwangilar da aka yi da su. An dai sha ta kammala wannan aiki cikin watanni 12.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
Allah ya nuna muna yadda aka soma wannan aiki an kammala sa, an kuma ci gajiyar sa yadda ya kamata. Daga batun ayyuka kuma shirin zai koma fadar gwamnatin jihar Zamfaran, inda a makon da shigen ne Gwamna Dauda Lawal ya kattaba hannu game da dokar da ta kafa asusun, ko kuma in ce gidauniya ta tallafa ma sha'anin tsaro da ba da jimawa ba majalisar dokoki ta jiha ta aminta da ita, wadda ke da manufar samar da isassun kuɗaɗe da ake buƙata don yaƙar matsalar ta'addanci da ke addabar jihar Zamfara yadda ya kamata. Rashin isassun kuɗaɗe a ɓangaren tsaro na ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da masana suka bayyana a matsayin manyan ƙalubalen da ke addabar ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara tsawon shekaru. Wannan dai a ƙarara shi ya zaburar da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal bullowa da wani ƙudurin doka da ta tura a majalisar dokoki ta jihar Zamfara domin kafa asusun amintattu game da sha'anin tsaro. Wannan dai ta yi amannar cewa zai samar da wani takamaiman tsari da za a riƙa samun kuɗaɗe da za a yi amfani da su wajen tunkarar matsalar tsaron yadda ya kamata. Ƙudurin dokar, wanda ba da jimawa ba majalisar dokokin ta jiha ta aminta da shi, yanzu dai Gwamna Dauda Lawal ya kattaba mishi hannu ya zama doka. Dokar, wadda ke da sassa 35, tana da manufar taimaka ma gwamnatin jiha wajen samo agajin kuɗaɗe daga ciki da wajen jihar nan, ciki har da hukumomi masu zaman kansu da kuma ɗaiɗaikun jama'a. Gwamna Dauda Lawal ya hakikance cewar wannan zai taimaka gaya wajen samar da isassun kuɗaɗe da za a yi amfani da su wajen sayan kayan aiki da kuma yin ihsani ga jami'an tsaro don ƙarfafa musu gwiwar sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata, kazalika da tabbatar da suna samun horon da ya kamata akai-akai.
I assure you that the Security Trust Fund will be used to procure and maintain equipment, including but not limited to patrol vehicles, armored personnel carriers, water cannon, Protection vans, buses, recovery vehicles, and helicopters as may be required for the use in Zamfara State by the federal, state, and local government security agencies after necessary approval must have been obtained from appropriate federal government agencies in accordance with Section 12 of the law.
Dokar da ta kafa wannan asusu dai ta ba da damar kafa wata hukuma da za ta kula da yadda za a riƙa kashe kuɗaɗen da za a riƙa tarawa ƙarƙashin wannan asusu. Wannan hukuma dai za ta ƙunshi shugaban zartarwa da mamboba daga ɓangaren hukumomi masu zaman kansu da kuma wani babban jami'an tsaro da ya murabus. Sauran su ne mambobi biyar daga hukumomin gwamnatin jiha waɗanda matsayinsu ba zai kasa na babban sakatare ba, da za su wakilci ma'aikatar shari'a da ma'aikatar tsaro da lamuran cikin gida da ma'aikatar kuɗi da ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, kazalika da babban daraktan hukumar kula da ba da kwangila ta jiha. Haka ma hukumar za ta samu wakilci daga ɗaukacin hukumomin tsaro da ke aiki a jihar nan da kuma majalisar sarakuna ta jiha, kazalika da hukumomin addini. Gwamna Dauda Lawal ya dai bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yardar Allah wannan asusu zai taimaka gaya a faɗi tashin da ake yi na samun nasarar wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a kowane lungu da saƙo na jihar Zamfara.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mu yi murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
To har yanzu a fadar gwamnatin jihar dai, a makon da ya shige Gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da wasu kotuna na musamman guda uku waɗanda su ma za su taimaka ma ƙoƙarin da gwamnatin suke yi na cika alƙawuran da ta yi wa al'ummar wannan jiha. Ga yadda wannan biki ya kaya. Aiwatar da tsare-tsaren gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara da aka yi wa taken ceton al'umma ƙarƙashin Gwamna Dauda Lawal jan aiki ne da ke buƙatar sa hannun haziƙan mutane daga ɓangarora daban-daban. Hakan da ya sa gwamnan ya duƙufa wajen zaƙulo waɗanda za su riƙa masa aikin aiwatar da waɗannan kyawun ƙudura a fannona daban-daban. Wannan dai shugabanni ne da mambobin kotuna na musamman uku da gwamna ya ƙaddamar don sauƙaƙa wannan muhimmin aiki. Sun kuwa haɗa da kotun yaƙi da cin hanci ta musamman ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasir Umar Gumi Murabus, da kotu ta musamman kan abin da ya shafi haya ƙarƙashin jagorancin Rukatu Aliyu Kanoma, da kuma kotu ta musamman da aka ɗorawa alhakin tabbatar da ana bin doka da ƙa'ida wajen bayar da filaye da kuma yin gine-gine a jihar nan ƙarƙashin jagorancin Ahmad Shehu. Babbar jojin jihar Zamfara mai shari'a Kulu Aliyu ita dai ce ta baiwa shugabanni da mamboba da sakatorin waɗannan kotuna na musamman rantsuwar kama aiki.
That I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria.
Gwamna Dauda Lawal ya ce kafa waɗannan kotuna na musamman ya yi daidai da sashe na 4 ƙaramin sashe na 7 na kundin tsarin ƙasar nan na shekarar 1999 da aka yi wa gyara, wanda ya baiwa majalisar dokoki ta jiha damar yin duk wata doka da za ta taimaka wajen samar da kyakkyawan jagoranci, musamman kan ababen da ba aikin gwamnatin tarayya ba ne ita kaɗai. Gwamnan ya yi kira ga waɗanda aka rantsar da su yi ƙoƙarin yin aiki tuƙuru don cimma muradi.
Kamar yadda aka gani a yau a wannan chamber tamu wadda muka rantsar da ku bisa kan amana akan cewa za ku yi gaskiya tsakaninku da Allah bisa ga abubuwan da suka faru ko suke faruwa a wannan jiha tamu. Wato babban farin ciki na yau shine cewa nauyin nan da Allah ya ɗora min, ni ma yau na ɗora muku. Saboda haka ku sani, wallahi ba ni da haƙƙin kowa. Haƙƙin nan yana kanku a yanzu. In kun yi gaskiya, ku da Allah. In ba ku yi gaskiya ba, ku da Allah, Allah zai tambaye ku gobe kiyama. Kamar yadda aka sani, akwai abubuwa da suka faru a wannan jiha tamu na rashin daɗi, na rashin kyautata ma al'umma. Akwai mutane da yawa an ba su haƙƙin al'umma, amma me ya faru? Sun zauna a kansu don me? Don amfanin kansu, ba don amfanin al'umma ba.
Saboda haka, kamar yadda na yi alkawari na rantse da Alkur'ani mai girma, yau kuma kun rantse. Kuma na yi imani za ku yi gaskiya, shi yasa muka zaɓo ku akan cewa wa'annan mutanen muna da kyakkyawan zato cewa za su yi abin da ya kamata don neman 'yanci da ƙwato 'yancin al'umma wanda yake hannun mutane. Wannan kwamiti ba an sa shi ne wai don a ci zarafin wani ko a ci mutuncin wani ko wancan ɗan wannan fati ne ko wani ɗan siyasa ne. Wallahi ba haka ba ne. Wannan mun yi shi ne tsakaninmu da Allah, bisa kuma alkawarin da muka yi Ubangiji da alkawarin da muka yi ma al'umma cewa za mu yi gaskiya, kuma duk inda dukiyarsu take za mu tabbatar da cewa mun bi masu haƙƙinsu. Saboda haka yau ku ne muka sa a gaba, ku ne al'umma suke kallo, kuma suna nan suna ji, suna gani, suna saurara da wani irin rawar gani za ku yi akan wannan amana da Allah ya ba ku na cewa za ku yi gaskiya. Saboda haka ba ni da shakka ko kaɗan akan cewa da ikon Allah wannan amana da muka ba ku na dukiyar al'umma za ku yi abin da ya kamata ba tare da ƙuntata ma kowa ba. Saboda haka ina yi muku kyakkyawan zato, kuma ina fatar Allah ya ba ku ikon kamanta gaskiya a wannan aiki da muka ba ku a wannan rana, a wannan camba ta mai albarka. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya mana jagora a cikin wannan al'amari namu. Assalamu alaikum.
A jawabinsa a madadin sauran waɗanda aka rantsar, shugaban kotu ta musamman don yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Zamfara, mai shari'a Nasir Umar Gumi Murabus, ya gode wa gwamnan bisa ganin cancantar su da yi na sanya su wannan aiki, tare ba shi tabbacin cewar za su yi aiki tukuru don sauke wannan nauyi.
Allah so za mu yi duk iyakar abin da ya kamata mu ga cewa mu yi aiki kan gaskiya tamkar yadda doka ta bayar, kuma ba za mu kuntata ma kowa ba.
An dai zakulo shugabanni da mambobin waɗannan kotuna na musamman daga ɓangaren shari'a da kuma jami'an tsaro waɗanda ke aiki da kuma waɗanda suka yi murabus.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole ne murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don mu ɗauki da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna.